Badar ya kallaci wannan babban ya ce, ranka ya daɗe sa, idan kun ga za ku iya karɓar Kwankwaso, kuna tunanin me za ku bashi, ku bashi kujerata, zan sauka daga minista bashi.
Shi da kansa.
Na rantse da girman Allah da ya halicce ni haka kai. Da ni da Badar da wannan babban babban fa babba ne, ba na so ce da kai wani. Ya ce ku karɓi minista na ku bashi don Kwankwaso ya shigo, ni zan bashi minista na, zan koma in zama ɗan kallo. Duk abin da za ku yi min kun min, na gode, amma na sarye da kujerata ta ministan tsaro. Saboda na ji wasu mutane suna cewa aka yi sauka, daman korarsa aka yi, an fi ƙarfinsa. Badar ya daɗe da tunanin ya ɗau kujerarsa, ya hawo kwan Tinubu da makarraban Tinubu. In ana tunanin me za a bai Kwankwason ya dawo, a bashi defense. Ya taɓa zama a defense. Zan sauka ni in bashi, na gode zaman da ne a baya.
Don haka a daina mamaki.
A daina ma tunanin wai don a ci gaba, saboda Kano ta ɗinki. To tuntunan da na Kano in suka ɗauka, duk Najeriya ɗauka za ta yi. Da Badar mun yi wannan, ni na san ladan da muka samu da Badar, na san iya ƙoƙarin da muka yi da Badaru akan Kwankwaso ya dawo APC da kuma haɗin kan Kwankwaso da Ganduje. Na yi ƙoƙari na, Allah zai taye mu ranar lahira, zai nuna wa kowa wannan. Na yi ƙoƙari na a matsayina na ƙarami, na je inda kowa bai zata na je ba akan wannan faɗa da ake da Kwankwaso da Ganduje, akan sai na hana wannan faɗa. Na je gaban kowa Najeriya akan wannan rigima.
Amma Alhaji Garba, a batu na ƙasa, A makon da ya gabata tsohon ministan tsaro Badar ya yi murabus sakamakon rashin lafiya da ya ce zai je duba lafiyarsa.
To.
Wasu suna ta faɗin cewar dai har yanzu dai ya kamata a ƙara kunce rigiza akan sha'ani na tsaron nan. Akwai waɗanda ya kamata su ma a ƙara musu ta ƙaramin minista da shi kansa mashawarci ga shugaban ƙasa kan harkar tsaro. Ya kake kallon wannan?
To, abin da nake gani a nan shi ma abu ne da za mu gode wa Allah, kuma mu yaba shi mai girma minista Badaru, yi masa fatan alkhairi. Mu ƙara kira kuma ga duka 'yan siyasan mu na Jigawa da Kano cewa mu gane cewa shi arziki sai an yi haƙuri ke dorewa. Duk wanda ka gan shi da arziki sai da ya haƙuri. Badaru dattijo ne a arewa. Badaru
Dattijan siyasa ne.
Dattijo ne a arewa. Bari in baka wani tarihi kafin yanzu. Akwai wani babba a Najeriya, Badar ya ce da ni zo mu je mu same shi, yana minista. Muka je muka same shi, ya ce, to Alhaji Garba, me yasa kake son Kwankwaso da APC? Na ce Kwankwaso dan siyasa ne. Ganduje ba? Na ce dan siyasa ne. To me yasa kake ganin Kwankwaso ya fi Ganduje? Na ce ba fin sahi ba, Ganduje dan siyasa ne amma yana da rauni. Kwankwaso dan siyasa ne, bai da rauni. To ai yanzu shi ne gidanka baya so. Nace na san baya so, ku ƙyale shi zai haƙura. Ya fi Kwankwaso haƙuri. Kan Kwankwaso ya dawo ne yake faɗa haka. In ya dawo sai ka same shi gindin Kwankwason, ba za ka iya raba su ba. Ba wanda ya san wannan a Najeriya. Da ni da Badar muka je muka yi wannan. Kaɗan zan baka labarin.
Saboda yanayin lokaci.
Badar ya kallaci wannan babban ya ce, ranka ya daɗe sa, idan kun ga za ku iya karɓar Kwankwaso, kuna tunanin me za ku bashi, ku bashi kujerata, zan sauka daga minista bashi.
Shi da kansa.
Na rantse da girman Allah da ya halicce ni haka kai. Da ni da Badar da wannan babban babban fa babba ne, ba na so ce da kai wani. Ya ce ku karɓi minista na ku bashi don Kwankwaso ya shigo, ni zan bashi minista na, zan koma in zama ɗan kallo. Duk abin da za ku yi min kun min, na gode, amma na sarye da kujerata ta ministan tsaro. Saboda na ji wasu mutane suna cewa aka yi sauka, daman korarsa aka yi, an fi ƙarfinsa. Badar ya daɗe da tunanin ya ɗau kujerarsa, ya hawo kwan Tinubu da makarraban Tinubu. In ana tunanin me za a bai Kwankwason ya dawo, a bashi defense. Na rantse da Allah na shaida wannan.
Badar masoyin Kwankwaso.
Badar na Kwankwaso ne, Badar kuma na Ganduje ne. Amma mutanen Ganduje suna zargin Badaru. Ya taɓa gaya wata magana, ya ce, Alhaji Garba, ina son hudda da Ganduje, ina son mu'amala da Ganduje, yana burge ni a siyasa, amma ba fa zai iya raba ni da Kwankwaso ba. Ni masoyin Kwankwaso ne. Ya ce yadda kake, abin da yasa nake ƙaunarka, na san siyasar ka, na san tarihin siyasar ka, baka taɓa wasa da naka ba inda ya taɓa taimakon ka. Nace gaskiya ne. Sai ya ce to ina son hudda da Ganduje. Nace ka taɓa zuwa ofishin jam'iyya ka gaishe? Ya ce a. Nace to ka sa lokaci ka je ka gaishe a ofishin jam'iyya, a nan zan yarda da kai Badaru. Ya kira Ganduje ya ce yana so ya kama ziyara ofishin jam'iyya, kuma Ganduje ya ce ka zo. Ya ce Garba, zan je gobe ko jibi.
Na ce wace rana ka tsere? Ce gobe zan je. Na ce in ka je ka gaya mun. Ganduje, Badar ya tahe daga ofishinsa na minista ya je da Ganduje a ofishinsa na jam'iyya, ya ce ziyara kawai na kawo maka ta girma da arziki. Ni na san yadda aka yi wannan. Na ce to yanzu na yarda da kai kana ƙaunar Ganduje, amma da ban yarda da kai ba. Badar yana jin wannan, mutanen Badar suna jin wannan, duk APC ba mu san da muka je muka yi wannan. Wayaye mun yace ka zo mu je gun wani, kaji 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 akan Kwankwaso. Duk yadda za mu yi a karɓo Kwankwaso mun yi, da ni da Badar mun yi, da wasu mutane ma. Wallahi cewa ya haƙura da kujerarsa da minista yana kai.
A ba Kwankwaso.
A ba Kwankwaso. Kuma an kusa shekara da wannan magana, in ba a shekara ba. Da ni da Badar aka yi wannan.
Tinubu ya sani amma Garba?
Tinubu ya yi, duk sun sani, kowa ya sani mun yi wannan magana. Aka ce da shi to shikenan za a yi magana. Allah bai yi ba.
Allah ya rufa asiri.
Ya san yadda kujerarsa, ya ce a daina tunanin in Kwankwaso zo mai za a bashi, a bashi defense. Ya taba zama a defense, zan sauka ni in bashi, na gode zaman da ne a baya.
Don haka a daina mamakin.
A daina ma tunanin wai don a ci gaba, saboda Kano ta ɗinki. Fitintunan da na Kano in suka ɗauka, duk Najeriya ɗauka za ta yi. Da Badar mun yi wannan. Ni na san ladan da muka samu da Badar, na san iya ƙoƙarin da muka yi da Badaru akan Kwankwaso ya dawo APC da kuma haɗin kan Kwankwaso da Ganduje. Na yi ƙoƙari na, Allah zai taye mu ranar lahira zai nuna wa kowa wannan. Na yi ƙoƙari na a matsayina na ƙarami, na je inda ko bai zata na je ba akan wannan faɗa da ake da Kwankwaso da Ganduje, akan sai na hana wannan faɗa. Na je gaban kowa a Najeriya akan wannan rigima.
Amma yanzu gwiwa ka ta sanyi ko yanzu kana kai?
Ai na ci nasara ba.
Wace irin nasara?
Wace nasara ce ban ci ba?
A Kwankwason hannu bai shigo ba.
Zai shigo ai. Kar ma i shigo yanzu, kar i shigo gobe, da shi da gwamnan zakar su shigo, za su shigo.
Ko ta bayan fage ko ta
A yau in aka ce dai ita to zai ba dai sai da tasiri za su yi magana ba.
Alhaji Garba.
Yanzu misali zan baka. Yanzu ba da kujerar nan suke tutiya ba, ba ita ce gatan su ba, kujerar su ta Kano ba ita ce rigar su ba, ba ita ce suturar su ta siyasa ba, ba ita ce abin dogaran su a siyasa ba. Da ba kujerar me suke yi? Da kansa ba yake cewa bai haɗa rasa abin yi ba, amma yanzu ya taru ya hida yaransa, yana so ya haɗa musu mugunta su rasa abin yi.
Alhaji Garba.
Ai yanzu rasa abin yi.
Waɗancan masu cewar akwai ce batun mashawarci ga shugaban ƙasa kan harkar tsaro da kuma batun ƙaramin minista, sun ce har yanzu su ne matsalar tsaro a dunkule.
Wannan ai makiya ne da su irin wanda Tunubun yake da su. Akwai wani abu da mutane ba sa ganewa.
Dalilan su ba abin kallo ba ne?
Akwai abin da mutane ba sa ganewa.
To menene, Garba ko ne?
Yanzu idan kana rigima da Ganduje a Kano, to ya kamata ka haɗa har Murtala. Ba za ka bar Murtala ba.
Saboda me?
Ba za ka bar Barau ba, ba za ka bar Abba Bichi ba. A yanzu a siyasar Kano, Barau, Murtala, Ganduje bai da wannan gatan da ya wuce waɗannan: Abba Bichi, Barau, Murtala Sule Garo. Waɗannan su ukun da na gaya maka su ne siyasar Ganduje a Arewa a Najeriya. Su suka rage siyasar Ganduje. Kowa zai iya barin Ganduje banda waɗannan. Ka gane Hausa ta? Abin da ni na sani nake gaya ma. To in kana faɗa da Ganduje, za ka ƙyale waɗannan? Aka ba za ka ƙyale su ba in ka sani fa. Amma to masu faɗa da Nuhu Ribadu, masu faɗa da Matawalle ko ma wani waye, ai Tinubu suke hari, saboda Tinubu suke rigima da su.
Laifin wani yana taɓa wani?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kaga ubanka yana gada ma arziki, yana gada ma tsiya. Ka binkita ka gani. Ai wani laifin ba kai kai babanka ne yawan ba za ka bi wani layin ba. Wani laifin ba kai kai ba, wanka ne yi, ba za ka bi wani layin ba. Wani laifin ma ba kai kai ba, mai gidanka ne na wata mu'amala ko kasuwa ko siyasa ko rabu, amma ba kai saka layin ba, ce yaron wani ne wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai ne na goga wani alkhairin ko ba kai kai ba, iyayen gidanka ne suka yi, ko na siyasa ko na mulki ko na kasuwa ko na sarauta ko na mahaifarka, ba kai kai ba, amma ba za ka je wata unguwar ba, ba ka dawo ba. Wani alkhairin kuma ba kai kai ba, in ka je wata unguwar sai a daga ka sama a ce dan gidan wani ne, yaron wani ne, za ga girman ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Amsa haka ne. To akwai abubuwa da yawa da wani ke ja wani. Duk wanda ka je na harin Ribadu, to da Tinubu yake. Duk wanda ka je na harin Minista Matawalle, da Tinubu yake. Waɗannan su ne 'yan lelan Tinubu a tsaro, suna iyayensu.
Kuma aikin sai na yi yadda ya kamata?
A to in baya yi, ai da shi ya sauke su. Kai za su yi aikin su tsakaninsu da shi. Tsaron Najeriya fa gagara koyo ne. Tarawa suka yi, ba su zaton zai kwana 3 ba. Da Buhari ya zo Najeriya, bai zaton tsaro zai sati 5 da wannan munin ba. Har ya tafi ana yi. Ai ba kasa yi ba, ai ba bakin yi yayi ba. Allah iya abin su zai yayi, ya tafi, ya zama yana lahira ko ba lahira. Wannan tsaron Allah ya san san me zai kawo ƙarfi. Ba Tinubu ba ne. Wata ba Tinubu ne, wata Tinubu ne.